Assalamu alaikum. Jama'a, barkanmu da wannan lokacin. Yanzu dai duk wanda ya zaɓi mutumin nan da wanda ya tada jijiyar wuya akan sai an zaɓe shi, ko dai suna da na sani na zaɓar, ko kuma a sun ma cire rai ba zai abin arziki ba. Wannan akwai wannan. Wani abin takaici da yake ba ni takaici, kullum matsala dai in za a samu mistake a arewa za a same shi.
Dukkan wani abin da kake nema a rayuwa, ka zama mai haƙuri, mai bin dokokin Allah, babu iyaka Allah zai baka. Waɗannan al'amura mu kiyaye su. Ka zama mai haƙuri bisa ga bayanin da muka yi na ma'anan haƙuri a baya. Ba a nasara sai da haƙuri.
A ci daɗi lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato wannan shine asalin batun a yayin da ana cire tutan ANPP kenan daga ofis ɗin mai girma gwamnan jihar Kano. Za ku iya gani an cire wannan tutan yanzu, an waje da ita. Sannan nan ba da jimawa ba, idan gwamna ya koma APC ko wani fatin daban, za a dawo da tutan fatin a zo a sa a cikin ofis ɗin gwamna. Saboda haka al'umma, mece ce ra'ayinku a comment section akan wannan bidiyo na wato gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf? Wasu jama'a sun ce mai girma gwamna ya butulci, wato ya butulce ma mai gidansa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Haka ne ko ba haka ba ne? Jama'a, please mu ji ku.